Littafi Takari kashi na 7. Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. A littafi da ya gabata, wato kashi na 6, mun kwana ne inda ya so ƙeyar shi, ko in ce kanshi, ya ce za a gyara insha Allahu ranka ya daɗe. Duk abin da suke faɗi ina jin su, amma ban waiga ba, balle ma in kalli inda suke don kar ma in gaida shi. A kashi na 6 inda muka kwana kenan, yanzu cikin kashi na 7 za mu ci gaba da labarin ɗin. Amma kafin nan, duk abin da bawa ya tarar a kabarinsa na alkhairi ko na sharri, to tabbas abin da ya aikata ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ba azzalumi ba ne, baya zalunci a cikin mulkinsa. Ubangijinmu sarki Allah, muna masu roƙonka da ka ba mu ikon aikata alkhairi a rayuwarmu. Farko kenan cikin littafin Takari kashi na 7, mu je zuwa. Wannan kenan. Yana tafiya a saman titin 57 F zuwa Masfala Junction. Ya fito ne da niyyar zuwa wasu shagunan su na sai da kayan sawa na maza, saboda lokacin da ake odin sabbin kaya yayi, mahajjata sun kusa zuwa, za a ɗibi kaya ne waɗanda suka daɗe a je a yi gwanjon su a kawo sababbi latest. Wayar da ke manne a cikin aljihun shi ne ta yi ƙara, duk da sautin ƙira'ar da ke tashi na yaran Larabawa cikin sauti mai daɗi a motar shi, hakan bai hana shi jin tsuwar wayan shi ba. Rage gudun da yake a motar shi domin duba mai kiran shi, idan ba mai muhimmanci ba ne ya aje sai ya sauka. Ganin sunan da ke yawo kan sikirin ɗin wayarsa ɓaro-ɓaro ne, wato Abba na, jikin shi ya ɗan samu ya yi rawa, ya samu gefen titi ya faka motar shi gefe guda, fuskan shi manne da guntuwar murmushi wadda sai kila bayan wata yake irin ta. Sai da kiran ya katse tukunna, saboda haka al'adar shi take, in dai kira ce daga Najeriya to baya ɗauka, sai dai ya kashe ya kira, saboda yawan cajin kuɗin da ake yi wa wadda ya kira. Cikin sallama ya fara magana, mahaifin nashi ya amsa mai a sanyaye, don haka kusan halin mahaifin shi ya ɗauka. Haba babana, wai fushi kake yi da mu ko kuwa dai rashin kulawa da mu ne ya saka yanzu ko yar wayan ma da ake bugo mana a ji lafiyar mu mu ji lafiyar ka ka daina sam? Murmushi yayi mai tsada ga uban nashi wadda ya ji sautin ta cikin waya, cikin muryar tashi ta mai kama da wadda baya son magana sai dai ala dole. Lala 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 abba, haram haram. Akwai wani ɗan business ɗin da nake yi ne a Dubai yanzu wadda ya ɗauke min hankali da komai. Kwanan nan bana cikin lokaci na ko kaɗan wallahi, amma ina mai roƙon da a yafe min dan Allah. Ina son in zo but time ne bani da shi sosai. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba zan shigo Najeriya. Uban ya ce a'a, kar ka damu, ka yi zaman ka. Ai za mu kawo maka ziyara mu ma dan mu ganka. Dama na bugo maka waya in faɗa maka cewa za mu zo umura da ni da mamanku da sauran mutane domin mu duba lafiyarka. Ya ɗan yi murmushi ya sosa kanshi kamar a gaban uban yake, ce amma kila ma zan riga ku zuwa. Shi ma uban ya yi dariya kawai ya kau da zancen tare da faɗa mai har da tsohuwa yake son su zo domin ta ga ɗan lelenta saboda tana damun su da zancen shi. Sun ɗan yi hira sosai na ‘yan uwa da harkoki sosai sosai. Kafin su yi sallama, uban na farin ciki da jin daɗin ɗan nashi saboda hankalin shi, uwa uba ga ilimin addini. Kusan duk abin da za ka yi za ku yi da shi cikin ladabi da kuma tarbiyya irin na Larabawan asali zai maka. Limshe ido uban yayi yana tunani, ya tuno su Salis da ya kai su Turai karatu, ko shi da ya zauna a Turai har ya haife su a can bai ji turancin tsiyan da suke mai idan yana waya da su ba. Ga rashin ladabi, ko ma waye suna ƙoƙarin bashi hannu ne su gaisa da shi, babu kunya sam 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 ga al'amarinsu. Saɓanin Ahmad da duk zaman da za ku yi ba za ka ji ya yi turanci ba sai dai larabci, shi ma cikin tsanaki. Shi kuwa Ahmad ƙarisawa ya yi shagon su, ya dubi abin da ya kamata ya yi wa shagon ɗin, ya dawo gida cike da tunanin zuwan mahaifan nashi. Ba zuwan kowa ya fi mai daɗi ba kamar na 'yar tsohuwan nan wadda ya daɗe da take yawan fitina. Annurin fuskan shi ne ya ɗan sauya lokacin da ya tuno da cewa ba da mahaifiyar shi a cikin masu zuwa gurin shi ba, ba ta ciki. Kawai sai bai ji daɗi ba. Rashin mahaifiyar shi a tare da su yana yawan ƙona mai zuciyar shi in ya tuna. Duk wannan daular da yake ciki da yake samu ba da ita yake ci ba, kuma ba da ita ba fa. Duk da dai yana ƙoƙarin tura mata da abin amfanin rayuwa yadda ya kamata, saboda tun yana yaro yake jin tsohuwa na yawan yi mai addu'a In ya samu ya kula da mahaifiyar shi, ya kula da mahaifiyar shi da ƴan uwan shi. Sai dai abin da ke ɗan yi masa sanyi, ya lura da cewa inda take aure a halin yanzu tana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma mijinta yana nuna masa karamci sosai kamar shi ya haife shi. Malam yana yawan lurar da shi kan addini tun yana ƙarami. In ya je hutu a wannan ƙauye, har gobe yana ganin mutuncin shi domin ya riƙe masa uwansa bisa gaskiya da amana. Da wannan tunani ya shige falon shi, ya hurgar da kin motan shi kan kujeran da ke gefe, kujera mafi kusa da shi kawai ya zauna gami da dafe kanshi da hannu guda. Hajiya mama, Hajiya mama. Limshe idanu ya bi lafiyan kujerun da suke wurin, ya ƙure wurin yana ‘yan tunani da murmushi mai kama da baƙin ciki akan fuskan mutum. Shi dai duk labarin da aka faɗa mai na zaman maman shi da ita yana damun shi, bai kona mishi zuciya ba kamar yadda ta dinga gwada masa rashin ƙauna ƙiri-ƙiri, baya bo ko kaɗan ba ta ɓoyewa. Idan har wasu suna iya ɓoye mugun halinsu, to ita ba ta iya ɓoye nata a kan shi ko kaɗan. Duk abin da baban shi zai masa na alkhairi, sai dai idan bata sani ba ya yi mishi, idan kuma ta sani to fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da kuwa za a yi wa ‘yan uwan shi, idan aka zo gare shi to sai salo ya canza. Falon ya bi da kallo na wani lokaci inda ya nisa, ya san cewa tun da ya tare a wannan gidan nashi mama bata shigo Saudiya ba, tun yana zama a Riyadh kaɗai ta shi ta san shi, amma sai da ta nuna hasadanta a lokacin da yake wancan gidan nashi inda yake Riyadh. Ina ya samu wannan kuɗi haka? Wai ko dai uban shi ne yake turo mishi da kuɗi a ɓoye ne? Idan ba haka ba, ya za a yi fi ƴan uwan shi samun wuri haka? Cikin fushi ta bar ƙasan Saudiya a wancan lokaci. Ashe tun lokacin kuwa ta je Turai ta kai ma yaranta ziyara ne, ta ɗauka yaranta sun fi Ahmad hutu da jin daɗi da samun wuri, don shi baya magana kuma baya nuna cewa yana da shi ko kuma shi ɗin wani ne. Har aikin da yake yi ma baban bai faɗa mata ba sai da ta zo ta gane wa idanunta, amma duk da haka bata gamsu da cewa komai da ta gani na Ahmad ɗin ba ne, gani take yi kamfanin da yake aiki ne suka bashi yake zama. To wannan takaitacce kenan farko. Kafin mu ci gaba, Zainab Idris Makawa ta rubuto mana wannan labari mai taken Takari Takari. Giba wata kalma ce mai sauƙin faɗa a baki, sai dai kuma mai nauyi ce a fassararta. Allah ya haramta zina, sata, shan giya da kakkausar harshe, sai kuma gashi giba ta fi su. Idan kuka yi duba, zina, sata, shan giya, hukuncin na da matuƙar girma, amma kuma sai aka ce giba ta fi su ƙarfin haramtawa, ta kuma fi su muni. Allah zai iya yafe wa bawa tsakanin shi da bawansa abin da ya aikata, amma banda tsakanin bawa da bawa. Ya ku ‘yan uwa, mu nisanci giba a tsakaninmu, yi da junanmu shi ya fi komai faruwa a halin yanzu, wato giba da kuma gulma. Gaisuwa da fatan alkhairi ga duk masoya wannan littafin novel mai suna Takari. Girki dai lafiyayye na haɗa musu irin ta ƙasarsu. Da aka na shirya musu kan dining. Akwai komai da komai da aka tanada na masu buƙata a nan gidan ɗin. Can ta koma domin ta huta bayan ta kimtsa jikinta tsaf da suka gama, ta kwashe komai da komai na komai, ta wanke na wankewa, ta maida su inda suke, ba za su ƙara cin wani abinci mai nauyi ba kuma. To yau ɗin ma hakan ya kasance, kiranta aka yi a intercom na gidan ɗin don kawai kowane ɗaki akwai kowa da nashi. Da sauri ta ɗaga kawai ta ƙara komai. Zaune yake a kan kujeran da yake kewaye da dining table ɗin, da girmamawa ta iso wajensu. Cikin girmamawa ta gaida su, tana ɗan dukawa irin na ban girma ga shugabanka. Idanun shi akan ta ko kifta su baya yi, shi kuma a kullum wannan yarinya tana ƙara bashi sha'awa ba kaɗan ba da sha'awan ta yake ji a ransa. Limshe ido yayi kamar wani tsohon maye. Matar ta ce ma antina da kwashe kayan abincin nan, sun gama za su fita, amma da Allah ta jira su su je su dawo kafin ta wuce. Rukayya ta amsa da girmamawa. Har wani lokaci ba su dawo gida ba sai zuwa dare, kamar babu damar kamar dai ta bi hanya zuwa gida. Tana tsoro kuma ‘yan bagaladi na hanya su kama ta. Cikin damuwa da fargaba a cikin zuciyarta da take ciki, don ta san cewa hankalin ‘yan uwanta zai tashi sosai. Duk inda mutum ya je ya daɗe bai dawo ba da matsala, kuma duk inda mutum ya je kan dare yayi yake dawowa.
Matar ce ta mata bayanin cewa ta yi haƙuri ta kwana, da safe za ta kira Albani ta mata bayanin cewa tana tare da su, saboda dole ne duk wanda ya kawo mai aiki ka ɗauki lambar wayan shi. Cikin rashin jin daɗi ta isa ɗakin da take hutu idan ta zo gurin aiki. Uwar ɗakin nata ta shigo da fara'arta da sakin fiska. Mai yasa ba ta sakin jiki da su sosai ne? Oho. Tsawon lokaci tana kallon ta kamin ta dube ta. Shekarunta za su kai 30 da wani abu da haihuwa. Kofin da take riƙe da shi a hannunta, wadda ke cike da madarar shanu mai kyau da kauri na asali. Ko kallon kofin kawai kai ka san madarar ya ɗauki sanyi sosai. Gefen gadon da Ruƙayya take sama ta zauna, wadda Ruƙayyan ke ƙoƙarin tashi ta zauna saboda girmamawan shigowar uwar ɗakin nata zuwa cikin ɗakinta. Ta miƙa mata kofin tare da faɗin ta sha madara don zai mata amfani sosai. Kallon madaran kawai take, bata san koma me madaran ba, tana da mamaki bata amsa ba kai. Miƙa mata kofin ta gami da riƙe hannunta guda da murmushi ta ce, madara ce muka sha, shine na kawo miki naki domin na san kina gidan nan yau kin zamo baƙuwata. Ta karɓi kofi da godiya, sai da ta tabbatar ta shanye ta miƙe ta ce mata, to ta ki saki jikinki fa, nan ma gida ne, ko baki saba da mu ba ne har yanzu? Dan murmushi ta da girmamawa take faɗin, babu komai ai, za ta faɗawa uwar ɗakin nata saboda dare ya mata ne yau. Mai gidan yana can kan beni daidai wani ɗan wurin da yake wurin a harabar gidan nashi, yana nan ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai kaiwa da komowa yake yana mazurai da idanun shi, yana limshe su yana shafan gemun shi. A haka matar nasa ta cin masa wadda yake tsaye yana kai kawo a harabar su yana dunkular hannun shi. Tambayan shi kawai ma ta isa gare shi ta rungumo shi. Ajiyan zuciya sauke a hankali ya juyo da Aisha, ya juyo a hankali ya juyo da ita gaban shi, suka fuskanci juna sosai. Ita ce ta fara magana, ta ce, na san ganin da kai ma wannan yarinya a yau shine ya ƙara saka cikin wannan yanayi mai gidana. Ya ce, wani abu nake tunani kawai ba ma wannan ba. Jan hannun shi ta suka koma cikin bedroom ɗinsu ta ce, mai gidana kenan, na riga na gama shirya maka komai. Ya ɗan yi murmushi ya ƙara rungumarta. Nan da an jima kaɗan za ka iya zuwa gare ta. Kalas ta juya ta yi shirin kwanciyarta. Cikin zuciyarta tana faɗin ita ta san cewa ba za ta iya gamsar da mai gidanta ba, don haka ba za ta amince da wannan aƙidar tashi ba. Sai dai kash, duk yadda ta yi akan ya gane ma baƙaƙen fata, don a cewar shi baƙaƙen fata sun fi daɗi da juriya na wannan harka. Ya shaida mata, ita ɗin ma ai ta sani gidajen da kaga yarinya baƙar fata tana aikatau, to aiki biyu ne, da laluran mai gida sai kuma aiki na zahiri. Wannan shine gaskiyar abin da ke faruwa. Amma ba kowa yake da wannan aƙidar ba, sai waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe da rashin tsoron Allah. Ya ɗauki lokaci yana gyara jikin shi. Bayan ya gama shiryawa ne na shirinsa na kwanciya, zuciyar shi na ƙiyasta masa yadda zai kasance da Ruƙayya a yau ɗin nan. Yana fata tafi wancan da ta tafi daɗin harka, saboda ko banza dai Ruƙayya ta fi wancan ƙuruciya. Sai da ya gama komai tukunna da tunani da yadda zai more rayuwar shi da Ruƙayya, da kuma yadda ya daɗe yana more rayuwar shi da Zakiya 'yar ƙasar Nijar. Ya ji daɗin zaman shi da Zakiya 'yar Nijar sosai. Ita ɗin ma ta samu alheri mai yawa da kuma matar shi a wajen shi da matar shi. Idan kuwa Ruƙayyan ma haka take, to lallai zai kasance mai farin ciki a gare ta. Don haka dole zai san yadda zai iya kyautata mata da kuma irin kyautar da zai mata na ban mamaki don ya rinjayi ra'ayinta. Ruƙayya ta gama shirin ta tsam na kwanciya, addu'o'inta na neman tsari ta daga Allah kamar yadda ta saba, sai dai jikinta babu ƙarfi kwata-kwata. Tunda ta sha madaran nan kawai take jin jikinta yayi sanyi, ji take kamar duk gaɓoɓin jikinta ba su aiki. Tana kwanciya wani uban bacci mai ƙarfi ya kwashe ta daga kwanciya. Tafiya yake a hankali daga cikin dogon barandar da ke gidan, inda ɗakunan 'yan aikin gidan yake a jere. Duk babu 'yan aikin ɗin ba su ciki, kasancewar dare ne, mafi yawanci sun tafi gida da ke ba su kwana a gidan. Ƙofar ɗakin ya tura a hankali, ya yi sa'a ko ƙofar a buɗe take, bai sha wahala ba. Ya tsaya ya ƙare mata kallo cikin shirin baccin da take. Halittarta da Allah ya mata yake kallo, gaskiya ba laifi, ya san yau zai more ba kaɗan ba, shi mai sa'a ne a rayuwar shi.
Cikin bacci ne da take ciki mai nauyi ne ta ji ana shafa ta. A hankali ta gyara kwanciyarta don ta ɗauka duk daɗin bacci ne a gidan masu kuɗi. Shi ko gogon gyara masa kwanciya da ta yi da ƙara bajewa ne ya ji daɗin hakan, don ya ɗauka ta gyara masa ne. Ta ƙara juyo masa kayan fulanin nan nata da suka cicciko suna nan a tsaye da su, kasancewar ba abin da ke damun su. Nan fa ya fara shigan su, ya fara shafa ta gami da tsotsansu cikin wani irin yanayi, yana shafa sassan jikinta. Ta buɗe idanunta da yake cike da bacci mai nauyi. Duk da baccin da ke cikin idanunta, hakan bai hana ta zabura ba a ƙoƙarinta na san miƙewa zaune cikin tsoro. Gogon sai ce mata ya cool down, cool down. Da ta ga dai zai ci gaba ne ta ture shi tana faɗin, "Lala lala, zina zina haramun ne ba." Kiss yake ƙoƙarin kai mata. Nan ta sa hannu da ƙarfi ta ja gemun shi iya ƙarfinta, sai da ya ƙara na wahala ido waje. Allah dai ya bata sa'a, jawo kofin da aka bata madaran nan ta yi ta buga mai a fuska. Jin zafin da ya ne kai mata mari, wani uban wawan mari cikin fushi, inda ya sa hannun shi guda ya riƙe mata wuya, ya sa hannun shi guda kuwa inda ya ji kamar wani irin sanyi ne, ashe jini ne. Ta ƙara masa wani uban cizo a wuyan hannun shi. Ai lokaci guda kuwa ya sake ta da ƙarfi ta ture shi, inda ta samu ta sauko daga saman gado, ta sa hannu ta ja rigarta da ya cire mata gefe guda. Sa'ar ta guda ya manta ya shigo, hankalin shi ya ɗauke. Ganinta da ya yi a kwance bai rufe mu ƙofa ba. Da gudu ta fita zuwa gate ɗin gidan ɗin, duk da dai a rufe yake. Dabara ne ya zo mata, ta shige parking area na gidan, ta yi ƙarƙashin wata mota Land Rover, inda ta lafe tana mai da numfashi kamar za a ganta take ji. Ya dafe kanshi da hannu guda, jinin da ke zuba mishi ne ya ɗakin matar shi, domin ya san babu inda za ta tafi a gidan nan a wannan dare. Matar shi na ganin shi ta zo da sauri take tambayar shi me ya faru haka. Jaye ta yi gefe guda tare da faɗin, "Kin san cewa wannan yarinya ba irin wancan kika samo mini ba, kika ce mini kin gama komai, ta ji mini ciwo. Sai na sa an ɗaure ta, sai na fidda ita daga ƙasar nan baki ɗaya." Haka yayi ta magana shi kaɗai, tana gyara mishi gurin da jini ke zuba da zafin cizon da aka mai. Gurin nan yayi jazir, shi kuwa shi sai faɗa kawai yake ta yi. Ya faɗa wa masu gadi su duba ko ina su kamo masa ita. Sun duba ko ina, har gun motocin da take kwance, tana jin su sai duba ta suke yi. Wurin ta toshe bakinta, addu'a take har Allah ya taimake ta. Irin sallar da ake ko ina ne lokacin da yake faɗin kada a buɗe gidan nan har sai sun dawo sallan asuba. Ita kuma a lokacin tana daidai bayan ɗakin mai gadi. Allah ya bata sa'a, mai gadi yana shiga ɗaki don ɗauko wani abu ta lallaɓa ta fice da gudu ta bar gida. Gudu take yi tana waigen bayanta ko ana binta, har Allah ya sa ta samu motan masu dawowa daga sallar asuba ta biyo su. Yadda na ga dare haka na ga rana, don ina cikin mugun damuwa na rashin dawowar ‘yar uwata kuma masoyiyata mai ƙaunata da alheri, domin ni na san cewa ba gudu ta yi ba, akwai dai dalili mai ƙarfi. Gari na wayewa da ɗan haske, mutane sun fara zirga-zirga. Na fito wajen gidanmu na tsaya ba tare da kowa ya sani ba, sai ga Ruƙayya na ganta da tashin hankali a firgice. Na ja ta gefe na ce, "Tanu," na ce, "ya aka yi ne?" Ta ce min babu komai, kar kowa har kowa ya fita, dan babu wanda ya san bata dawo ba, kar kowa ya fito. Hankali na a tashi na bata ruwa ta yi wanka, muka shirya kamar kullum muka fita gida. Sai da muka yi nisa da unguwarmu sannan muka riƙe junanmu muka yi ta kuka. Sai da muka yi kuka mai isar mu, babu mai ba mu haƙuri sai Allah. Ni ce na yi ƙarfin halin fara magana. Cikin shashshekar kuka nake tambayar ta abin da ya faru da ita. Ta ƙara runguma ta tana kuka ba kaɗan ba. Da ƙyar na samu ta tsagaita da kukanta. Sannu a hankali ta warware min komai tun farko, da yadda al'amarin ya faru da ita da kuma yadda ta samu tsira. Mun aje cewa ko da Hajiya ta ce ta koma, ba za ta koma wanga karon ba. Haka muka ɗunguma da ni da ita muka tafi gidan aiki na a wannan ranar. Allah sarki, haka muka kasance ni da ita. Imani fa a cikin zuciya yake, ‘yan uwa, ba a zahiri ba. Allah kuma na amfani da ayyukanmu ne na cikin zuciya ba na zahiri ba. Allah ya ƙara mana imani da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da safe muka bar gida zuwa gurin da nake aiki, sai dare za mu dawo, don muna gudun kada a zo kama Ruƙayya, kamar yadda mugun ya yi ikirarin cewa zai sa a fitar da ita daga ƙasar nan da ƙarfin tsiya. Lokacin da muka dawo, Yumma Tambayar mu ina Rukayya ta tafi, 'yan gidan aikinta sun zo har sau biyu biɗanta. Sai mata na yi ta ƙyale su kawai don ta canza wani gurin aiki ko. Tun lokacin ba mu ƙara jin komai ba, tun muna ɗare-ɗare har muka gaji muka saki jikinmu, sai dai Hajiya bata san cewa ba ta zuwa aiki ba. Abin da muke gudu shine kada lokacin kawo kuɗi ya yi ba mu kawo mata ba. Duk zuwan da muke yi da Rukayya masu gidan ba su sani ba, da yake gefen mu daban ne, shi yasa har muka ɗauki lokaci a gidan babu wanda ya sani. Shirin zuwan 'yan Najeriya umura ake ta yi, yayin da su Hajiya Mama ma haka. Gyaran gida ake ta yi sosai, tun daga fentin gida har zuwa furnitures an canza saboda komai sabo aka sa, kayan electronic ma sabi ne latest. Gyara ya ƙara wani irin yanayi, gida ya ƙara haske da kyau fayau kamar an canza fasalin ginin ne. Almustapha yake faɗa ma wannan 'yar dattijuwar mai aiki suna son ƙarin 'yan aiki mutum biyu, mata biyu, maza biyu, maza kuma uku. Daidai lokacin da na shigo kicin domin dawo da kayan abinci na, sai da na bari ya fita na da gurin mata mai aikin, hannu biyu nake roƙonta don Allah ta taimaka a ɗauka mini ‘yar uwata daga cikin ma'aikatan nan. Shiru tai tana nazarin magana ta, can ta ce in zo mata da ita gobe ta gani ko za ta iya. Na ce mata tana gidan nan, tare nake zuwa da ita. Na ba ta labarin abin da ya faru da Rukayya gidan aikinta. Matan ta tausaya mana sosai, ta mana alƙawarin za ta gwada aikin ta gani ko za ta iya. Washe gari ta fara gwada aiki Rukayya ta gani ko za ta iya. Abinci muka haɗa mai daɗi kusan kala uku da abin sha mafi sauƙin haɗawa. Ƙofar gate ɗin gidan aka wangale, motoci ne guda uku suka shigo gidan. Magidanci ne wadda ya yi tafiya zuwa ƙasar Dubai tare da baƙi. Yana wajen baƙi ne na gaggawa a kamfanin wani mai kuɗi a Dubai, inda ya musu gyaran wata na'ura mai matuƙar tsada. Kusan mutum uku ne ana shigowa ana gyarawa, kusan ƙasashe uku da mutane uku kenan, amma bai yi ba. Shi ma shigan shi ta biyu kenan, a na biyun dai Allah ya bashi nasarar gyara musu. Wannan gyaran da ya yi musu ne na tada musu da na'uransu ne sa ya samu alheri sosai, dan har gurin Abu Abdallah sai da aka kai shi suka gana. Abu Abdallah wani matashin ɗan kasuwa ne a ƙasar Dubai mai tashin arziki da dukiya a ƙasar Dubai. Arzikin shi ba na haye ba ne, na gado ne. Duk wanda ya gan shi dole ne ma zai san ya samu alheri sosai a rayuwa. Mutum ne wanda shi kanshi bai san yawan arzikin shi ba. Shi yasa duk mutumin da ya mai abin farin ciki a rayuwar shi yake jin daɗi, yayin da shi kuma zai jiƙa wannan mutumi da daula gwargwado. Ahmad ya ci sa'ar wannan daula shi ma, domin dama Abu Abdullah ya yi baƙin ciki rashin na'urar nan nashi da Ahmad ya gyara mai, kasancewar kafin a yarda mishi ya mallake su sai da ya sha wuya sosai, don an nuna masa hasada sosai. Tun mahaifin shi na da rai yake wannan project ɗin. Ya yi murnar sun shigo hannun shi, sai kuma gashi sun ƙi aiki yadda ya kamata. An gwada injiniyoyi da dama kafin Ahmad, abin ya ƙi aiki. Wani abokin karatun Ahmad ne da ake kira da ɗan Paris, tare suka yi karatu, da ya je ƙaro ilimi a Paris. Abokin shi ne ya kira Ahmad da yake Saudiya, inda yake ga bayani, ya ce da wuya in bai iya gyara su ba. Cikin ikon Allah sai gashi ya tada su dukansu uku, yanzu ba su da wata matsala. Jin daɗin hakan ya sa aka shirya masa ƙaramar walima don farin ciki na wannan nasarar da aka samu. Wurin walimar ya haɗu matuƙar haɗuwa, abokai kala-kala har da babban manajan kamfanonin Abu Abdallah a gurin. Bayan walimar ne shi ya gayyace shi zuwa gidan shi wadda yake Green Tea wai zuwa gidan shi domin shan green tea. Nan suka kulla business da shi, inda ya yi wa Ahmad alkawarin za su sa shi cikin harkan kasuwancinsu sosai. To shi ne fa ya dawo gida tare da abokanan shi 'yan Najeriya da suke Saudiya a tare, inda suka je airport suka tarbo shi saboda murnan alherin da ya samu. Su biyar ne suka shiga tangamemen falon shi cikin raha da farin ciki, kowa na faɗin albarkacin bakin shi, inda Almustapha ke ɗawainiya da su. Ɗaya daga cikin su ya ce yunwa fa yake ji, tun safe bai yi breakfast ba. Abinci yasa aka kawo musu. Cikin sauri Almustapha ya shige gurin dattijuwar matan nan mai abinci, ya faɗa mata baƙi na buƙatar abinci. Gabanta ne ya faɗi, don yau ba ita ce ta girka abinci ba, mu ne muka yi gwaji kawai kuma za a yi. Bata ɓoye mai ba, ta faɗa mai. Ai nan ya bi ta da faɗa, har yana ikirarin cewa har ita sai ya kora daga aiki da in aka samu matsala.
Abinci suke ci suna cikin hiran duniya, ɗaya daga cikinsu ne yake ta tsiya na haɗin zoɓo da muka yi mishi na ainihi wadda ya shaka ya sha ya ji daɗi. Daga kai ya yake tambayar Ahmad ina ya samo mai aiki kamar a gida Najeriya. Rabon shi da ya ci abinci irin namu na ƙasar Najeriya mai daɗi har ya manta wallahi. Guda daga ciki da ke gefe ce, "Kai, ka riga ni magana ne," cewar Umar. "Abincin nan yana sa in tuno da gida Najeriya ba kaɗan ba." Almustapha da ke gefe yana jiran a yi mai complain ne kawai. Ajiyar zuciya ya gami da hamdala saboda baya son abin da zai ɓata wa mai gidan shi rai, don haka ya ji daɗi. Ahmad mutum ne mai yawan haƙuri akan duk abin da ka ji ya yi magana to akwai matsala a kai, don haka ne yake taka tsantsan da shi. Mu ko muna can matan nan ta samu a gaba tana mana faɗa wai mun ja mata asara a gurin aiki mafi daraja da ta bata taɓa samun kamar sa ba a rayuwarta. Faɗa take kamar za ta dake mu. Mun dukar da kai ƙasa, Rukayya tana ba ta haƙuri da girmamawa da kula ya ba wa kowannensu kyautar da cikin girmamawa da kula ya ba wa kowanne kyautar da sai da suka girgiza daga ganin kuɗin da ya ba su mai yawa. Kowa baki na godiya. Mun kasa ma magana. Ya ce, "Umar, me amfanin mutum ya samu bai yi kyauta ga na tare da shi ba, bai kyautata musu ba? Babu amfani. Na samu amfani sosai a tafiyan nan da na kaga da muke tare, dole in taimake ku." Bayan sun wuce, Ahmad ya kira Almustapha da yake yana satin na wani sabon inji ne na cikin kwamfutar shi. Kanshi na doke ce, "Almustapha, waye ya mana abinci yau a gidan nan?" Shiru ya yi kanshi na doke, dama ya san dole sai an tuhume shi da wannan laifi mai girma. Dan ba kowane abinci oga ke ci ba, ko ita wannan matar sai da ya gwada ta kan ya ɗauke ta. Idan shi ya ɗago ya kai duban shi ga Almustapha, "Baka ji ni ba ne?" ya ƙara tambayar shi cikin in'ina. Ya ce, "Mai dama dama wannan matar ba ta da lafiya ne, shine na sa wannan yarinya mai bawa fulawa ruwa ta yi mana." What? Ya miƙe tsaye gami da tura kwamfutar shi gefe guda. "Kana nufin wannan yarinyar ne ta yi wannan abinci?" "Na'am, ita ce mai gida." Ya girgiza kai inda ya dawo tsakiyar falo, a zuciyar shi yana tunani, anya Fatima mutum ce kuwa? Yarinya karama kamar wata aljana, lamarinta akwai bincike, dan dai kawai she is too young da waɗannan abubuwa da take yi. Don ko a gida Najeriya kamar wannan yarinya bata isa wannan girki ba. Ya juyo da Almustapha ke tsaye ya ce, "Tana ina?" Sum sim sim na shigo falo haɗi da sallama ta, gabana sai faɗuwa yake, don dama jira kawai nake a kira ni a sallame ni daga aiki. Ko da yake na san cewa mun yi aiki yadda ya kamata, ban ga abin laifi a ciki ba. Amma sai na ga Almustapha da wannan mata sun tsorata, ni ma ya sa hankali na ya tashi. Ina gudu na yi sanadiyar barin aikin wannan mata. Gefe guda na rakuɓe a falo kamar zan shige ƙasa don ladabi. Sai da ya ƙara mini kallo ya kau da kai, a zuciyar shi yana ji kamar wata ta kirki, wani lokaci kuma sai ya ce ta iya shedanci. Daga kausar murya ya ce min, "Ke da wa kuka haɗa abincin gidan nan?" Na ce masa ni da Ruƙayya ce. Ya kalli inda Almustapha yake tsaye kamar mai roƙon gafara. Dukan su shida Almustapha suka ce Ruƙayya. Na ce, "Eh, Ruƙayya kika ce?" Na yi musu bayani kamar yadda na yi wa matan nan, ita ma Ruƙayya aka kira ta har matan nan mai abinci. Sai da ya gama nazarin mu ya fara magana cikin murya mai taushi. Ya mana godiya ga aikin da muka yi masa yau ba kaɗan ba, har bakin shi sun yaba da aikin mu, sun ji daɗin abincin nan matuƙa. Sai ya bar zancen ya fara wani zance, ya ce mana mu mahaifan shi za su zo daga Najeriya, yana so don Allah mu ba su kulawa na musamman da girmamawa, duk abin da suke buƙata na ɗawainiya mu taimaka masa da shi, da Allah zai mana abu mai matuƙar amfani. Ya kawo kyauta mai uban yawa ya bamu, duk wadda ke gidan sai da ya samu kyauta. Kyautan da ta girgiza duk wani wadda ke gidan saboda kusan albashin mu kaso biyu aka ninka. Ya ba ma kowa a gidan, ya ce alherin da na samu a tafiya aikin da na yi ne, shi ya sa mu ma kuma na baku kulasa a sa albarka, sai kuma ku taya mu da addu'a. Hakan kuwa da ya mana ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Duniya sai da kuɗi, lahira sai da hali. Alherin Allah ya samu dace. To a gefe guda kuwa jirgin Air Max ita ce ta sau in take sauke baƙin Najeriya tun da misalin ƙarfe 4n asubahi.
Sannu a hankali motocin da suka kwaso su daga airport suke tafiya domin kawo su gida daga wurin taron bikin Najeriya. Motoci uku ne a jere. Na farko direba ne ke janye da wasu maza su biyu, sai ta biyun Ahmad ke jan motar, baban shi ne da Hajiya Mama, sai tsohuwa a ciki. Mota ta uku kuma wasu 'yan mata ne su biyu, sai direba da ke jan su, wadda duka duka nan gidan suka zo, wadda dama tun da safe muke wannan aikin abin da ya kamata don tarban baƙin da za su zo, baƙin da muka yi, saboda tun da muka zo ba mu zauna ba saboda aiki da ya mana yawa. Aikinmu na yau ba kaɗan ba ne don yawa a gare shi. Abinci ne muka haɗa musu kala-kala, muka haɗa musu irin na tarban baƙi na musamman. Cike da ɗoki nake so sai yau sai na ga 'yan uwan baƙin, 'yan uwansa baƙin nan da yake tarwar kafa a kai saboda zuwansu har gida. Muna nan kuwa muna aiki. Duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa littafi na gaba, wato na takwas, Tare Suke.